Aika-aikar 'yan bindiga dai a ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai a arewacin ƙasar ta Najeriya, kusan kullum dai abin ƙara ta'azzara yake. Masu sauraro dai sai ku gyara zama domin jin irin aika-aikan da 'yan bindiga suka yi wa ɗaya daga cikin jaruman shirya fina-finan Hausa, wato ta Kannywood, a ƙasar ta Najeriya a yankin arewa a nan jihar ta Katsina. Za ku dai ji irin yadda 'yan bindigan suka aikata wa Bilkisu Shema abin da bai mata daɗi ba. Haka zalika kuma dai za dai ku saurari irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, da kuma yadda suke sanya wa manoma biyan maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin harajin da za a ba su dama su je su girbe amfanin gonakinsu. Da kuma yadda 'yan bindigan suka kashe mutane akalla sama da mutum 20 a daidai lokacin da suke murnar zagayowar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a nan jihar ta Katsina. Lokacin da al'umma suke bikin taron Maulidi, 'yan bindigan suka farmake su suka kashe mutane akalla sama da mutum 20 da kuma jikkata wasu daga cikinsu. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin da kuma wasu rahotanni, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Masu sauraro, farko dai bari dai mu fara sa muku tattaunawar da aka yi da jarumar Kannywood ɗin, wato Bilkisu Shema, kan mawuyacin halin da suka shiga jim kaɗan dai bayan da 'yan bindiga suka sanya su cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dai yadda aka tattauna da ita da kuma bayanan da ta bayar. Sai dai kuma har yanzu dai 'yan uwan nata suna a hannun 'yan bindigan, ba su samu sun amso su daga hannun 'yan bindigan ba.
Shin Bilkisu, ya kike ganin ƙoƙarin gwamnatin jihar Katsina, musamman ƙarƙashin gwamna Dikko Radda, akan sha'anin tsaro?
A gaskiya ba abin da za mu ce sai dai da godiya, kuma muna ƙara yin addu'a Ubangijin rahama Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gwamnati da kuma shi gwamna akan ƙoƙarin da yake, saboda yana ƙoƙari ya ga ya ƙwato ma Katsinawa 'yancinsu, saboda kowa ya sani ba mu da matsalar da ta wuce wannan kidnapping, mutanen nan da suke garkuwa da 'ya'yan mutane. So yana nan yana ƙoƙari, kuma insha Allahu muna tunanin nasara da cin sa'a akan abin da zai. Idan ka duba zaka ga kwana biyu, idan haka kalli program zaka ji abin da ya faɗa. Ka san sometimes in kana magana aka ce maka wannan magana ce kake ko interview ne kake yi, duk wanda ya je ya kalli interview ɗin gwamnan mu wato Dikko Radda ya san cewa maganan da yake da kuma matakin da zai ɗauka magana ce wadda har cikin ƙarƙashin ran shi, saboda abin na masa ciwo, kuma ya ɗau mataki, kuma insha Allahu za mu ci gaba da bashi goyon baya. Allah yadda Allah ya kawo ƙarshen matsalar.
Menene gaskiyar cewa akwai wata 'yar uwarki wadda yanzu haka tana hannun 'yan bindiga?
Ba kowai gaskiya. Akwai 'yar uwata, ƙanwata jini na, Hafsat Shema. Yawwa, wa'anda aka zo aka ɗauka a garin Zamfara, wato Gusau. To akwai ta a ciki. Kuma yau ma mun samu damar yin magana da ita, don akwai yayuna guda uku da ta kira. Ta kira Yaya Dadi, ta kira Hadiza, ta kira Umar. Ɗazu kenan da yamma.
To yanzu haka Bilkisu, wani hali wannan 'yar uwa taki ke ciki?
A gaskiya maganar halin da ƙanwata take ciki Hafsat, wallahi ba daɗi. Saboda yanzu haka maganar da nake ma, Hafsat tana kwance ba ta da lafiya, tana wajen su yau sama da wata ɗaya kenan. Ba ta da lafiya, amma ɗazu da yamma wurin ƙarfe 4 ta kira yayyenmu guda uku, ta kira Umar, ta kira Hadiza, ta kira Yaya Dadi. Saboda ita tana wajen su, suna ba ta waya ma ta kira gida saboda sakamakon rashin lafiyar da take. Don gaskiya tana cikin critical condition sosai. So ba abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangijin rahama Allah ya kawo mana sauƙi da afuwa. Muna kuma ƙara kiran gwamnatin nan, mun san ba su manta da mu ba. Don Allah don Annabi a taimaka mana, 'yan uwanmu, ƙannenmu, yayyen.
Menene kiran ki ga gwamnati?
Gwamnati na ƙoƙari, amma muna ƙara kiranta ta ƙara ƙoƙari saboda wannan bayin Allah student da aka ɗauka sun je sun riƙe 'ya'yan mutane ba wani abu, amma dai in Allah ya yarda mun samu mafita. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da kuma shi gwamnan mu wato Dikko Radda da kuma wannan salo da ya ɗauko, saboda har ya ma burge mutane da yawa, saboda akwai kamar in ka ɗauka irin gwamnan Zamfara da sauran gwamnoni suka ga shirin da ya yi saboda ya ga ya kawo ƙarshen wannan abin, su ma har sun ɗauki salon shi zai. To kaga abu ne mai kyau. If abin bai da kyau, ai kaga ba wanda zai yi har ya zo shi ma ya ɗauki salon ya ce zai yi. To insha Allahu muna da yaƙini cewa koma menene ya zo ƙarshe, ko muna kira gwamnati tana ƙoƙari, amma dan Allah ta ƙara ƙoƙari.
Wannan dai shine kaɗan daga cikin tattaunawar da aka yi da jarumar shirya fina-finan Hausa wato Balkisu Shema akan halin da suka tsinci kansu jim kaɗan bayan awon gaba da aka yi da ɗan uwan nata a nan university da ke jihar ta Katsina, wanda dai har yanzu dai ba a samu nasarar karɓo su daga hannun maharan ba. Kazalika dai dubbannin al'umma dai har yanzu dai suna cikin tashin hankali da kuma halin inna lillahi a hannun 'yan bindiga. Domin yanzu ta kai ta kawo ma dai 'yan bindiga sun ƙi su sake wa manoma mara su yi abin da suke so. Domin yanzu matuƙar idan manomi ne kai, musamman ma dai a ƙaramar hukumar Giwa a can da ke jihar Kaduna, 'yan bindiga sun sauya sabon salo. Ba manomin da ya isa ya je gona ya girbe abin da ya shuka, dole sai ya zo gurin su ya yanke tikiti. Ma'ana sai ya zo an yi tsada da shi ya biya maƙudan kuɗaɗe. Wasu sukan iya biyan 70,000, wasu 100, wasu 150. Kafin nan 'yan bindiga suke sale musu su ba su dama su je su girbe amfanin gonan da suka shuka. Idan kuma ka ƙi, to abu uku ne zai iya faruwa da kai: ko a kashe ka, ko kuma a yi garkuwa da kai, ko kuma sai ka gama girbe kayan gonan 'yan bindigan su kwashe ko kuma su banka masa wuta kana ji kana gani. Shi yasa dai wasu al'umma ma a wani ɓangare suka ce cewa tabbas suna matuƙar jin daɗi da kuma farin ciki, domin har idan 'yan bindiga suka ce musu su zo ga hanyar da za su bi domin su sahale musu su yi abin da suke so, suka ce mutanen yankin sun fara bayyana kan cewa su sun fi jin daɗi ma 'yan bindiga su zo su same su ce su ba su kuɗaɗe domin su bar su su girbe abin da suka shuka, ko kuma su bar su yi kasuwanci, ko kuma a'a su rabu da garin nasu. Haka zalika dai daidai a nan jihar ta Katsina kuma 'yan bindiga sun kai wani mummunar farmaki wa masu taron haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a daidai lokacin da al'umma suke murnar zagayowar haihuwar Annabi, wato Maulidi kenan, a jihar Katsina. A ƙaramar hukumar ƙauyen Kusa 'yan bindigan suka kai farmaki sai da suka kashe akalla sama da mutum 20 da kuma jikata wasu daga cikinsu a daidai lokacin da suke gudanar da bikin Maulidi. Tabbas dai lamarin ta'addancin 'yan bindiga dai abin kusan kullum dai ƙara ta'azzara yake. Haka zalika dai ma'anan jihar Sokoto 'yan bindiga sun ƙara kai wani mummunar farmaki inda suka kashe mutum huɗu da kuma yin awon gaba da wasu da dama. Haka zalika dai 'yan bindigan sun ƙara tare hanyar Zamfara. Tabbas dai lamarin 'yan bindiga dai a ƙasar ta Najeriya, tun 'yan bindigan suna nan kaɗan, yanzu ta kai ta kawo 'yan bindigan da ake da su a yankunan arewa Allah ne kaɗai ya san iya adadin su. Sai ka ji 'yan bindiga sun kai hari a can, ana ƙoƙarin shawo kan matsalar, sai ƙara jin sun kai hari a wani ƙauye, ana ƙoƙarin shawo kan matsalar, sai kuma ƙara jin sun ƙara kai wani mummunar farmaki. Haka dai abin da mutane suke ci gaba da fama da shi, kuma wannan matsalolin 'yan bindigan musamman ma dai mazauna karkara su ne dai abin ya fi shafa. Sai kuma gwamnan jihar Katsina dai ya ce cewa ya sha alwashin kawo ƙarshen duk wani tada ƙayan baya da kuma 'yan bindiga gami da masu tallafa masa a jihar tasa ta jihar Katsina. Gwamnan jihar Katsina ya bayyana kan cewa ransa fansa ne ga al'ummar jihar Katsina, duk mutanen da za su iya fitowa tsayin daka su fito don rana duk zafi su tsaya sai sun zaɓe ka. To fa bai kamata ka yi wasa da wannan yarda da kuma yaƙinin da suka ɗaura maka ba. Hakan ne ma yasa dai ya samar da 'yan bijilanti da dama domin tabbatar da zaman lafiya a jihar tasa ta jihar Katsina. Kuma yana ƙara kira ga sauran al'ummomin gwamnoni da su yi koyi da abin da gwamnan jihar Katsina ya yi na samar da 'yan bijilanti waɗanda za su ba da tsaron gaggawa kafin ƙarasowar jami'an tsaro, domin 'yan bijilantun kowane yanki sun fi hukumomi da sojoji da 'yan sanda sanin lungunan yankin nasu, kuma kazalika sun fi sanin 'yan ta'addan da suke addabar su a yankuna.